اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهدي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهدي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدي.
محمد عبد الله غير مشبه به بشر من رام ذلك سفه.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدي.
وهو صفة شبهته باسم فاعل وليس بشبه المصطفى غير عينه.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدي.
محمد لم يعرفه غير إلهه يضيق جميع الكون عن حمل كونه.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدي.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan kafiya kamar yadda aka ji ta ita ce wadda ɗazu ‘yan uwa a tawagar Imam Gwani Haruna Ibrahim suka karanta mana, Muhammadu Abdullahi Gairu Mushabbahi. Sai na ga na zaɓi cewa in fassara wani abu cikin wannan abin da suka karanta, ko da zai zama shine wato shine cikakken jawabi na a wannan taro na wannan dare, ina ganin zai isar insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Muhammadu Abdullahi ghairu mushabbahi bihi basharun man rama dhalika saffihi. Maulamu Sheikhul Islam radiyallahu anhu, a Shehu Ibrahim Kaula, a cikin littafinsa na diwani yace Muhammadu Abdullahi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yace Abdullahi bawan Allah ne, ghairu mushabbahin bihi basharun, amma ba bawan Allah wanda za a iya sifanta shi da wani cikin mutane ba, da wani cikin basharu ba, da wani cikin ‘yan adam ba. Marrama zalika, Shehu radiyallahu anhu yace duk wanda ya nufi haka, ma'ana ya nufi, ba wai ba wanda ya faɗi haka, wanda ya nufi haka ma a zuciyarsa ya nufi cewa ya kamanta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da wani bashar, Shehu ya ce saffihi, wannan ka wawaitar da shi. In ana neman wawa, masu wawan hankali, wato masu ƙaramin hankali kenan a addini, to wannan shine Muhammadu. Kamar yadda aka sani shine haƙiƙanin sunan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda Allah maɗaukakin sarki ya raɗa masa, ya kuma umarci mala'ika Jibrilu ya gaya wa mahaifiyarsa cewa ta ambace shi da Muhammadu. Sammihi u'izuhu bil wahidi min sharri kulli hasidi, summa sammihi Muhammadan. Ku nema mashi tsari a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala makaɗaici daga sharrin shaiɗan, sannan kuma ku ambace shi Muhammadu. Sannan wanda Allah Maɗaukakin sarki ya kimsa ma ilhama ya fara raɗa masa wannan sunan ranan kwana 7 shine kakansa Abdul Muttalib. Saboda haka dai cikakken sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shine matla'in wannan kasida Muhammadu. Shehu ya ƙara cewa wannan Muhammadu ɗin Abdullahi bawan Allah ne. Wannan ubudiyar ta Abdullahi ba irin ubudiyya ta bace da ni da kai da sauran kowa da kowa. Kowa bawan Allah ne. Amma irin ubudiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ubudiyya ce haƙiƙiya, ma'ana ubudiyya bauta ce wadda take da cikar bauta. Huwal abdu haqqan wal anamu abiduhu. Abdullahi, shi yasa zaka ji Ubangiji subhanahu wata'ala da kansa da yawa a wurare yakan kira shi da Abdullahi.
Duk inda kuma kaji Allah Maɗaukakin sarki ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da suna Abdullahi, to lallai wani abu ne mai girma na ƙudurar Ubangiji subhanahu wa ta'ala Allah yake so ya nuna wa halitta, kuma yake so ya alaƙanta wannan abin da girman annabi. To shine sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya ambace shi da abdu, saboda shine al-abdul haƙiƙi. Zaka ji ya ce subhanallazi asra, sai ya ce bi waye? Bi abdihi laylan min al-masjidil haram. In ya je can gaba sai ka ji ya ce tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi. Kaga ba ala nabiyihi ba, ba ala rasulihi ba, ala abdihi. Kaga can an ce subhanallazi asra, ana so a maganar Isra'i kenan. Isra'i ko babban al'amari ne wanda ba a taɓa yi da kowa ba har cikin annabawa sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa sai aka ɗauko makamin sa na ubudiyya sai aka haɗa shi da mas'alan Isra'insa da mi'raji. Subhanallazi asra bi abdihi. Ana so a maganan Qur'ani da girman Alqur'ani. Tabarakallazi nazzala al-furqana, kaga can subhana, nan tabaraka. Allazi nazzala al-furqana ala abdihi. An yi maganan Isra'i an kawo abdu, an yi maganan Qur'ani an kawo abdu. To yanzu a zo maganan mi'raji shi ma, ko summa dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna fa'auha ila waye? Abdihi. Abdihi. Dan ka san wannan abdu din ba fa irin kowane abdu ba ne, wani abdu ne wanda shi kadai ne, wanda ba wani abdu tare da shi. Idan kai abdu ne to shi wani abu daban ne, idan shi abdu ne to kai wani abu daban ne. Muhammadu Abdullahi ghairu mushabbahin. Shi yasa Shehu yayi maza yayi sauri dan kar kwakwale su tafi wani wuri, sai maza sai ya ce tunda ya ce Abdullahi, kai ka ce a to ai Abdullahi ai kulluna Abdullahi, ko sai Shehu ya ce ghairu mushabbahin bihi basharun, bawa amma ba wanda za a iya kwatanta shi ko sifanta shi ko shabbaha shi da wani basharu ba. Muhammadun basharun, Muhammadun basharun la kal bashar, bal huwa kal yaquti bainal hajar. Muhammadun basharun wa laysa kal bashari, sirful haqiqi wa rabbi daha sammahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa ko a Qur'ani da Allah madaukakin sarki ya umarce shi, qul inna ma ana basharun mithlukum, sai kuma ya ce mene? Yuha ilayya. Dan ya nuna cewa karkaji ya ce inna ma ana basharun muslukum, ka ɗauka eh shikenan iya magana kenan. Shi yasa da ya zo a hadisin Imam al-Bukhari, Imam Malik ma ya rawaita hadisin a Muwatta ko, innama inni lastu ka mithlukum, inni lastu ka mithlikum, ko inni lastu ka hay'atikum, innama abitu yut'imuni rabbi wa yasqini. Gairu mushabbahin bihi basharun. Man rama zalika, duk wanda ya nufi haka, ma'ana duk wanda ya kudiri ko ya nufi ya zaci cewa annabi mutum ne kamar kowa, to Shehu radiyallahu anhu ya ce in kana neman cikakken wawa, ya ce wannan kawai ka ɗauke shi wawa, ma'ana yana so ce ka ɗauke shi mahaukaci. Fahu sifatun shabbahtuhu bismi fa'ilin wa laysa bishbihi al-mustafa ghairu ainihi. Shehu radiyallahu anhu ya kara cewa annabi sallallahu alaihi wa sallam fahu sifatun, shi wata sifa ce, shabbahtuhu, wadda ni kawai a wurina ina sifanta shi ne bismi fa'il, da ismu fa'il ɗinsa, da ismu fa'il ɗinsa. Sai da Aisha Allah ya ƙara mata yadda tana cewa inni ara rabbak yusari'u li hawak au kama qalat, ina ganin Ubangijinka kaman gaggawa yake cikin duk abin da yaga kana so, tabaraka wa ta'ala. Saboda haka shi sifatun ne shabbahatu ne nake sifanta shi bismi fa'il. Menene tashbihin shi bismi fa'il? Shine ba shi da wani abu nasa sai na ismi fa'il din shi, bai da wani abu nashi Sai na ismu fa'il ɗinsa. Idan ya karɓi abu da hannu ya yi mubaya'a, sai ka ji Allah ya ce inna ma yubayi'una Allah, ko innal ladhina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah. Kadai waɗannan wanda suka maka mubaya'an nan, ka san ko mubaya'a ai ba asalin mubaya'a ba ana yin ta da miƙa hannu ba ne, ka ɗora hannu akan wanda kake mubaya'a ba. To waɗanda suka miƙa hannu a Hudaybiya suka jaddada bai'a ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai Allah ta'ala ya ce wannan tafin da Annabi ya miƙa musu to tafin Allah ne. Don Allah in ba Allah waye sai ya faɗi wannan kuma ya kwana? Ma'ana waye sai ya faɗi wannan kuma ta zauna daidai ta zama daren damshi kenan, magana ta ƙare. Innal ladzina yubayi'unaka inna ma kadai hada ma harfu hasrin ko kadai yubayi'una Allah, ɗaya tafin nashi kilta ya daihi yaminun, ɗaya damar da suka gama bai'an ya ce to Usmanu da baya nan shi ma bari in wakilce shi in masa bai'a. Da ya ɗaga ɗaya hannun ya ɗora akan ya ce to na wakilci Usmanu na mai bai'a. Allah ya ce ita ma ɗayar da ya ɗora ya wakilci Usmanu da ita, yadullahi fauqa aidihim, yadullahi fauqa aidihim. Da aka je Badru, ana cikin yaƙin Badar, ya ɗebi tsakuwa ƙasa ko ya watsa wa kafin ya ce shahatul wujuh. Da aka je Hunainu ya sake ɗiban irin wannan ƙasar shekara ta 8 bayan hijira, Badru shekara ta 2, Hunainu shekara ta 8, duka kowanne sai ya je tsakiyar kafiran zai sunkuya daga kan abin wansa ya ɗebi ƙasa ya watsa shi shahatul wujuh. Allah ta'ala ya ce eh shi ma wannan aikin da kai, wa ma ramaita id ramaita, kamar an tambayi Allah, a wani mala'ika ne ya taya shi ya ce walakin Allah rama, ba ruwan mala'ika bai ma san an yi ba. Wa ma ramaita ya rasulullahi, ba kai jifa ba, wannan ƙasar da ka watsa ai baka ma watsa ba kwata kwata, saboda ai ba biyu ko akwai biyu, mu a wurin mu ɗaya ne, ba biyu, baka watsa ba ne kawai kwata kwata. Wa ma ramaita, yaushe ne baka watsa ba? Yace iz ramaita, a san da ka watsa din ne kuma baka watsa ba, san da ka watsa musu ƙasa din ai baka watsa musu ba ya rasulullahi. A'a, to ai kuma gashi an yi aikin kowa ya gani zahiri, Allah ya ce an yi amma walakin Allah rama, ai Allah ne ya aikin. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ba wani abu nashi, shi yasa ko magana ya sai ka ji Allah ya ce ai ba shi yayi ba, saboda wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha allamahu shadidul quwa. Hadisi ya inganta a Sahihul Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina gani ta baya kamar yadda nake gani ta gaba, la yakhfa alayya ruku'akum wala khushu'akum. Wasu malaman tafsiri suka ce eh wannan ganin da yake yi ba wai wani ido ba ne a gadon bayan shi irin wannan idon na zahiri, yana gani ne da ganin Allah. Kaga kenan fahu sifatun shabbahtuhu bismi fa'ilin. Shi ko to tunda haka ne kuwa walaysa bishbihil Mustafa ghairu ainihi, ba wani abu da zai kamanceceniya da Annabi Muhammadu sai Annabi Muhammadu. In dai abu ba Annabi Muhammadu ba ne to bai sai kama da Annabi Muhammadu ba. Shi fardi ne, la fardan siwahu yumasilu, ba wani abu da zai kama da Annabi Muhammadu sai Annabi Muhammadu. Ko shi yasa hatta ma za ka ji mawaka suna cewa ko masu khutba za su ce yana da haske kamar wata ko kamar rana ko kamar kaza ko kamar kaza ko kamar kaza. Shi Shehu in yazo irin nan sha yake Annabi sallallahu alaihi wasallama haskensa da kwarjininsa kamar Annabi Muhammadu, kaza nashi kamar na Annabi Muhammadu. Walaysa bi shibihil Mustafa ghairu ainihi, ba wani abu da yake kamanceceniya da Annabi Muhammadu sai Annabi Muhammadu din shi kadai. Shi irin shi shi kadai Allah ya yi shi kwallon kwal, tallin tal, jallin jal. A baya ba a yi ba, a gaba ba za a yi ba, ba na biyunsa sallallahu alaihi wasallam. Shehu ya ce Muhammadu lam ya'rifu ghairu ilahihi yadiqu jami'ul kauni an hamli kaunihi. Yace wannan Muhammadun da nake baka labarin sa, Lam ya'rifhu ghairu ilahihi, ba wanda ya san haƙiƙaninsa in ba ubangijin da ya halicce shi ba. Kai dai kana ganin shi a basharu, kana ganin shi a mutum, kana ganin shi a ɗan adam, kana ganin shi da a yatimu Abi Talib da kafirai suke ganin shi, Quraisha suke ganin shi da shi ko, kana ganin shi a ɗan Abdullahi, kana ganin shi a ɗan Aminatu, kana ganin shi a Quraishi, amma abin ba a nan take ba, ba a nan take ba. La ya'rifu haqiqatahu illa Allah, la yu'rafu haqiqatuhu illa Allah. Ba a san haƙiƙaninsa ba sai Allah da ya yi shi. Ba a san ba wanda ya san haƙiƙaninsa. Lam ya'rifu ghairu ilahihi, baki ɗayan kaunu, baki ɗayan halittar Allah samammiya ta yi kaɗan, ya diku ta ƙuntata, ba za ta iya ba an hamli kaunihi, daga ta iya ɗaukar ainihin manzon Allah, wato ta iya gane haƙiƙanin Annabi Muhammadu, kauniyarsa, shine kaza, shine kaza, shine kaza. Sai dai abin da zai iya faɗuwa da abin da zai iya da abin da kowa zai iya idraki cikin muƙaminsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma a ce maka manzo sallallahu yana ƙasa, ina nufin bayan ƙasa, Jibrilu zai karɓo saƙo na wahayi, ya zo da saƙon, kafin ya zo ya biya saƙon ma an fi shi sanin mai saƙon ya ƙunsa. Ko Jibrilu zai zo yana ƙoƙarin karanta ayoyi, Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda Jibrilu ya ajiye, Annabi yana ƙarawa gaba. Ayoyin fa da yanzu da ya kawo su, sai ka ji Allah ya ce: la tuharrik bihi lisanaka litajala bi, inna alaina jam'ahu wa qur'ana, fa idza qara'nahu fattabi qur'ana, thumma inna alaina bayana. Annabi Muhammad kenan. Yadhiqu jami'ul kauni an hamdi kaunihi. Sayyidina Umar dan Khattab radiyallahu anhu, Umar al-Faruq wa Umar Umar wa lahu mawaqif umariyya, yana gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana, yace: ya Rasulullahi, wallahi irin ka daban ne. Yace kuma mu da kake mu'amalantar mu, to ba dan matsayin mu ya kai ka mu'amalance mu bane, kana mu'amalantar mu dan Allah ya zaɓe mu kai mu'amala da mu ne. Amma inda sai ka samu irin ka za ka mu'amalance shi, to da ba za ka mu'amalanci kowa ba dan ba irin ka. Da sai ka samu irin ka za ka ba shi aure, to da ba za ka ba kowa aure ba. Da sai ka samu irin ka za ka aura daga wurinsa, to da ba za ka aura daga wurin kowa ba dan ba irin ka, ya Rasulullah. Wannan fa Sayyidina Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Ta'arrafa fihi al-haqq wa huwa munakkarun mu'asamu sirrun la yarimu bi kursihi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ta'arrafa fihi al-haqq, al-haqq Allah, ta'arrafa fihi, ya sanu ta cikin sa ne, ma'ana da shi ake sanin Allah a lokacin da shi kuma wahawa munakkarun, shi kuma munakkar ne, an kasa gane shi. Da ka zurfafa cikin ka gano haƙiƙarsa, sai ka ci gaba da gane Allah ta cikinsa, saboda shi wato ramzi ne na aikin Allah, shi wakilin Allah ne a bayan ƙasa. Yayin da kake ƙoƙarin gano matsayinsa, to sai ya riƙa bayyana maka da matsayin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, shi kuma yana ƙara ɓoye maka matsayinsa, na ƙara ɓuya maka, matsayin Allah yana ƙara bayyanan maka ta cikinsa, saboda shi dama ya zo ne dan a san Allah ta shi sallallahu alaihi wa sallam. Ta'arrafa fi al-haqq wa munakkarun mudalsamu sirrin. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi wani taska ce a bar ɓoyewa sirri, wanda la yarimu bi qudsihi, kuma bai gushe ba yana nan cikin tsarkinsa da ƙursiyarsa. Girmansa yana nan, ɓuyansa bai ɓoye girman ba, bayyanarsa ba ta bayyana girman ba. Muhammadu shamsul haqqi fadlan wa shuhratan, fahul alamul ma'rufu ainu tanazzuhi. Yace Annabi Muhammad shamsul haqqi shine ranar gaskiya, mana in kana neman bayyanar gaskiya da gaskiyarta, haƙiƙanin gaskiya, iya gaskiya, to shine Annabi Muhammadu. Fadlan, wajen falala, wato zaɓi daga Allah Maɗaukakin sarki, ya zaɓe shi ya mai da shi haka.
Wa shuhratan, da shuhura, ba a taɓa samun mai gaskiyar Annabi Muhammadu ba. Shi yana da ƙananan shekaru ma sunansa a cikin sa'annin shi Muhammadul Amin. Muhammadul Amin. Ya wato suna kiran shi as-sadiqul masduqu, mai gaskiya abin gaskatawa, kamar yadda Ibn Mas'udin ke faɗa a hadisinsa ko. Fahul alamul ma'arufu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi wani alami ne al-ma'rufu, wanda yake alami abin sani a zahiri, amma ba abin sani a haƙiƙanin gano matsayi ba. Ainu tanazzuhi, wanda kuma shine ainihin tanazzuhi, wato shine ainihin tsarkaka, shine ainihin wato tsarkaka, sallallahu alaihi wa sallam. Jamadatu hadhal kauni tadri Muhammadan kadha al-ujmu wal a'jamu min ba'di urbihi. Shehu radiyallahu anhu ce jamadatu hadhal kaun, sandararrun cikin halitta, sandararrun wannan halittar, sandararrun kaunu, tadiri kullum tana ƙara sanin Muhammadan, Annabi Muhammadu. Menene sandararru? Su ne abubuwan da suke jamadat, kamar duwatsu, kamar abubuwan da suke ba su taharruki, ba su motsi, ba su magana. To sun san kullum suna cikin sanin matsayin waye Annabi Muhammad. Ba na bari misali da dutse ba? To ai kaga dutse ne, dutsen ya riƙa girgiza yana motsi. Sahabban da suka raka manzon Allah sasan zuwa hawa kan wannan dutsen, abin yana ba su ta'ajibi da tsoro. A'a, dama dutse yana motsawa haka ya riƙa girgiza kamar zai cire daga inda yake. Manzon Allah sai ta karku damu Muhammadan. Sannan kuma mene zai ɗebi tsakuwoyi. Wannan zaka iya cewa to ai watakila wannan tunda yana kafe a ƙasa yana da rai, rai ɗin ce ta sa shi yayi wannan abin. Sai ya zo ya sunkuya, sai ya ɗebi tsakuwa ko ƙasa a tafin hannunsa, kawai sai ka ji ƙasar tana tasbihi, sallallahu alaihi wasallam. Sai ya duba Abubakar, sai ya zuba a hannun Abubakar, sai ta ci gaba. Ya karɓa ya zuba a hannun Sayyidina Umar, ta ci gaba. Saboda mene? Saboda jamadatu hadhal kauni tadri Muhammadan. Zai zo wucewa ka ji bishiya tana assalamu alayka ya Rasulallah, assalamu alayka ya nabiyallah, assalamu alayka ya habiballah, assalamu alayka ya safwatallah, assalamu alayka ya khair khalqillah, assalamu alayka ya man ikhtarahu Allah. Ja'at li da'awatihi ashjaru sajidatan tamshi ilayhi ala saqin bila qadami ka'annama satara sataran lima katabat furu'uha min badi'il khatti bil laqab. Jamadatu hadha al-kawn tadri Muhammadan. Yace haka nan kazal ujumu, ya ce haka nan dabbobi wanda su kuma suna magana amma ba a gane me suke cewa, su ne ujum, kamar dabbobi ne kawai duka. Raƙumi, annabi sasa yayi magana da raƙumi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Raƙumi ya masa magana, ya fahimci raƙumin kuma ya ba raƙumin amsa da buƙatar da raƙumin yake buƙata zuwa gare shi. Ya yi magana da damo yankakke, ya yi magana da kura, ya yi magana da barewa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kai ya ma yi magana da zaki kuma ba tare da yana wurin ba. Domin sahabinsa a Safwan ko Safyan, sahabin shi da ya aika wanda zaki ya tare shi a hanya. Kaga ai wannan zakin ana daga Madina aka ba zakin umarni cewa kar ya komai. A daji da ga zaki ga mutum, wato ga zaki ga nama. Sahabin ne ya ce to fa yau kuma na shiga wani yanayi, sai tuna a to ai annabi ne ya aiken, kuma ni bai min ishara da cewa za a cinye na hanya, saboda haka tabbas sai na koma daga wannan aiken. Kawai sai ya ce kai zaki, ni fa dan aiken annabi ne. Shikenan kawai zaki ya sunkuyar da kai, ya juya yana kaɗa jela, ya ma masa hidima, ya nuna masa hanya. Ashe wannan sahabin ya kauce hanya daga inda ya kamata ya bi ne. Shine annabi sallallahu alaihi wasallam ya turo masa zaki ya nuna masa hanya. Kuma daga inda zakin ya zo daidai inda sahabin ya gane hanyar, kawai sai ya juya cikin daji. Sahabin bai ƙara ganin shi ba.
Ka san wannan zakin ba zaki ne kawai, dan aike ne. Su ne ujum, dabbobi ko ga jakin manzala sallallahu alaihi wasallam ya afur. Annabi sallallahu alaihi wasallam in yana so a kira masa sahabinsa, in ya fito daga gida yana kiran wani cikin sahabbai, wani lokacin jakin kawai yake aikawa, sai ya ce mishi kira mun wane, Malam Isa. Sai ya ce wa jakin nasa kira mun wane. Jakin nan sai ya tafi gidan wannan sahabin da aka aike shi. Da ya je kawai sai ya riƙa dukan ƙofar gidan har sai sahabin ya ji. Sahabi da ya fito ya ga jakin annabi sallallahu alaihi ƙofar gidansa, to ya san kai annabi yana kiran shi ne. Da ya zo kuma ba zai gidadanci ba, dan sahabba ba gidadawa ba ne, wayayyu ne. Da ya zo ta ce ya Rasulullahi gani an ce kana kira na. Sai ya ce ƙwarai, dama ina son aike ka wuri kaza da wuri kaza da wuri kaza ne. Wannan jakin nasa kuma kar mu manta shine jakin da manzala sasa ya gaya mana, ya ce suna yawan hira. Annabi sasa ya ce daga ma cikin hirar da wannan jakin nawa ya mun, ya ce duk ran da na rasu na bar duniya ba zai ƙara rayuwa ba. Kuma ko ana gani abin da ya faru kenan ran da manzala sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati. Kazal ujumu wal ajamu, haka nan a ajam, ma'ana mutane ‘yan adam amma waɗanda ba larabawa ba, sauran ƙabilu kenan su wa'e, dukkan wanda ba balarabe ba sunan shi ajami ko ba min ba'adi urbihi, bayan larabawansa. Saboda haka ba wani cikin halittar Allah, kaga nan kowa ya zo, ba wani cikin halittar Allah wanda kullum ba yana sanin Annabi Muhammadu ba. Sani na gane cewa lallai shi na musamman ne. Akwai bambanci tsakanin darat da tadri. Inda ta aka yi jamadatu hadal kauni darat Muhammadan, ta san Annabi sallallahu alaihi wasallama, to wani sani ne iyakantacce. Amma tadri mudari'i ne, ma'ana continuously, ba dainawa, kullum cikin ƙara gane matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake da kasancewar shi mai girma a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Fama urifa al-mukhtaru illa bi nafsihi. Shehu radiyallahu anhu ya ce ba a taɓa sanin al-mukhtaru annabi Muhammadu ba illa bi nafsihi, face sai shi da kanshi. Duk wani wanda zaka je yana takamar sanin manzon Allah ko ganin girmansa, to ya san girmansa ne ko ya san matsayinsa ne da annabi. Ana annabin ya ba da dama ya san girman shi. Amma inda yana cikin hijabi ba zai gane waye annabi ba, kawai zai ɗauka kawai eh timu abin ɗalibi. Amma in kaga yana ɗauka cewa annabi sallallahu alaihi wasallam na daban ne, to lallai bi nafsihi ne. Faminna atana mursalan wa huwa rahmatun min Allah maula al-khalqi azim bi khulqihi. Shehu radiyallahu anhu ya ce faminna atana, faminna daga cikin mu ne mu mutane yan adam, atana ya zo mana, ba Allah ba ne ya faɗa ko? Allah Maɗaukakin sarki ya ce na aiko muku annabi mutum ɗan uwanku, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, min anfusikum. A wata riwaya akwai min anfusikum ko? Faminna atana, daga mu ne ya zo mana mursalan, yana abin aikowa daga Allah, wa hawa rahmatun, sannan yana kasancewansa shi ne rahamar Ubangiji. Ba fa shi ya zo da rahama ba, a'a shi ne ita rahamar, shi ne rahamar. Min Allahi maulal khalqi, daga Ubangiji subhanahu wa ta'ala majibincin al'amarin halitta. Shehu radiyallahu ya ce kai a azim bi khulqihi, ka girmama ɗabi'ar Annabi Muhammadu, khuluq ɗinsa, kyawawan ɗabi'un shi, ka girmama kyawawan ɗabi'un shi. Wa zakkahu rabbul arshi wa huwa mubarrizun wa qarrabahu qurban yuhalu li jinsihi sallallahu alaihi wa sallam.
Yace wa zakkahu rabbul arshi, lallai ubangijin al'arshi ya tsarkake Annabi Muhammad, ya tsarkake harshensa, ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha. Ya tsarkake ganinsa, ya ce ma zagal basar wa ma daga laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Komansa Allah ya tsarkake, har baccinsa, har baccinsa ba irin naka ba ne, dan shi nashi musulmin bacci ne. Zaka zo kaga kaman yana bacci, sai ka rinka sakawa a zuciya kana rai wani abu, kawai sai ya buɗe baki sai ya ce maka inna ma tanamu aynaya wala yanamu qalbi. Sallallahu alaihi wa sallam. Wa zakkahu rabbul arshi wa huwa mubarrizun. Sannan kuma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mubarrizun, wato mai tserewa ne a matsayi, matsayin shi faqan nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala ƙarami. Wa qarrabahu qurban yuhalu li jinsihi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya kusanto da Annabi Muhammad kusantowa, summa dana fatadalla fakana qaba qausaini aw adna. Sakamakon wannan fa auha ila abdihi ma auha. Wa qarrabahu qurban, ya kusanto da shi kusantowa, yuhalu li jinsihi, wadda wannan kusantowar da aka masa ta koru, yana koruwa li jinsihi ga jinsinsa. Wanne ne jinsinsa? Jinsin ɗan adam. Wani ɗan adam kowane ne shi, to ya kori gabarin Allah Maɗaukakin sarki ya kusanto da shi irin kusanto da yawa Annabi Muhammad. Haka ne, lalle Allah Maɗaukakin sarki ya yi munajati da annabawa, amma duka annabawan da Allah ya yi munajati da su a ƙasa da sama ta ɗaya ne, wato a faɗin duniyar nan ne, wannan ƙwallon duniyar da muka sani. Sannan kuma duk annabin da Allah ya yi munajati da shi, sai Allah ya zo ya ba da labarin yadda suka yi a munajati. Annabi Musa zai tafi munajati wajen Allah, sai ka ji Allah yana cewa fakla ana alaika, fakla na alaika innaka bil wadi al muqaddas tuwa wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. Kaji munajatin. Bayan an gama munajati, abin da Annabi Musa ya roƙa saboda wannan damar da ya samu aka munajati da shi, shi ma sai da Allah ya ba da labari. Musa ya roƙi rabbi sharah li sadri wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li, saboda abu munajatin an gaya masa cewa izhaba ila fir'auna innahu daga. Ya roƙi a bashi ɗan uwansa da zai raka shi, Annabi Harun, Allah ya ce ya bashi. To sai ya saka a cikin addu'ar da ya yi, rabbi sharah li sadri yafqahu qawli, shi fir'auna da aka aike su kenan. Waj'al li waziran min ahli, ya roƙi a haɗa shi da Annabi Harun. Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri kay nusabbihaka kathira wa nadhkuruka kathira innaka kunta bina basira. Allah ya ce ka gama, ya ce na gama, ya ce to laqad udita sulaka ya Musa. Kuma ba ma fa Musa, ba yau muka saba wannan da kai ba fa. Wa laqad mananna alayka marratan ukhra. Annabi Musa kenan. Annabi Yunus ibn Matta, Allah ya munajati da shi a cikin cikin kifi. Menene? Izhaba mughadiban fa zanna allan naqdira fanada fi dhulumati Allah ilaha illa anta. Wai ana gane siyakin, ana gane maganan? A can Annabi Musa Allah ya ce fakla ana alaika innaka bil wadi al muqaddas duwa wa ana ikhtartuka fastami ilma wa innama inna menene innani ana Allah. Da Allah lasfika yasa ko ta waya yake magana da Annabi Musa. Annabi Musa yana gindin dutsen Ɗuri Sina'a, Sai wani zai ce maka eh haka ne, amma kuma Allah yana kan al'arshi. Amma sai ga Allah yana cewa Annabi Musa, innani ana Allahu, ni ɗin nan da ka zo wuri na na ce ka cire takalmi, innaka bil wadil muqaddas tuwa, ba fa al'arshi aka je da shi ba, a Misra ne, wurin yana nan har gobe in kana so zaka je ga wurin. Amma sai ga Allah yana cewa Annabi Musa a wurin, innani ana Allahu la ilaha illa ana. Allah ya shiga da munajati da shi cikin cikin kifi, kifin ma wani kifi ya haɗiye shi, amma sai ga Allah Maɗaukakin sarki yana gaya wa annabi Yunus, Allah ilaha illa, annabi Yunus yana gaya wa Allah, dan ka san wai suna tare da Allah a wurin, ba fa Allah ilaha illa huwa ba, balle ka ce haba ka ji tauhidi malam, ai saboda Allah yana can makalkala akan al'arshi, shi yasa annabi Yunus sai ya ce Allah ilaha illa huwa, Allah ilaha illa anta. Ka san ko ba a cewa abu anta sai ga ka gashi kuna magana, haka ne ko ba haka ba ne? Subhanak subhanak inni kuntu min zalimin. Allah ya ce ka kuskuro, falaula annahu kana minal musabbihina la labisa fi batnihi ila yawmi yub'athun. Annabi Ibrahim alaihi salam an yi munajati da shi a wuta, naru Namrud ko? Amma sai muka ji Allah yana ba mu labarin ai ita kanta wutan ma ni na hira da ita, na mata umarni, na ce ya naru kuni bardan, bayan bardan din ma ki zama salaman ala Ibrahim. Don haka Ubangiji ta'ala yake. Amma inda za ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama qarrabahu qurban yuhalu li jinsihi, da aka tashi munajati da shi ba a ɗuri Sina ba ne, ba a cikin cikin kifi ba, dan bai ma taɓa hawa jirgin ruwa ba sallallahu alaihi wasallam, ba a wuta ba ne, bacci ma yake a lokacin, irin nashi baccin. Aka tashe shi aka ce Jibrilu ya zo yana magana, ya ce ya shigo. Jibrilu ya an kawo wahayi ne? Ya ce a yau kan ba wahayi ba ne, yau kira ne, Ubangijinka ne ya ce in zo in raka ka za ku gana. A ina? Ya ce ka taho ya Rasulallah. Aka fita aka hau buraka, da aka hau burakan nan duk wani annabi sai da aka wuce ta kabarin shi aka hira shi, sannan aka isa Masjidul Aqsa. Isra'i kenan. Subhanallazi asra bi abdihi da muka faɗa ɗazu, lailan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Abubuwan ban mamaki da aka yi a wannan tafiyar, tafiyar ƙasa da minti 10 ko minti 5 misali. Aka gama da Isra'i, wato an je Masjidil Aqsa kenan. Aka tattara masa annabawa duka, ya musu sallah don su san shine limamin su. Salla bihim, me Yusuf Nabahani yake cewa, a ka musu sallah duka annabawa sun zama mamunka. Daga nan an gama da Isra'i sai mene? Na'am, sai mi'raji ko? Yace daga nan sai muka daure burakar muka barta a wurin. Jibrilu sai ya kama hannuna, ya ce da ya kama hannuna kawai sai na ji mun yi sama, kawai sai ga ma sama ta ɗaya. Da Jibrilu ya zo sai ya nemi a buɗe, aka ce waye? Sai ce Jibrilu ne. A Jibrilu, in ka zo ai baka kwankwasawa, in ka zo sama kawai sai dai a ka wuce ka dawo, ka wuce ka dawo. Tun da kai magana kana so ka shigo, to akwai wani jinsi wanda ba na mala'ika ba tare da kai. Sai ya ce ai ni da Annabi Muhammadu ne. A lokaci har yayi ne da aka ce dama za a aika masa zai zo. Ce ai lokaci yayi gashi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shikenan, muka shiga sama ta ɗaya, sai ga Annabi Adam da muka bar shi a Masjidul Aqsa an musu sallah, sai gashi kuma a sama ta ɗaya. Jibril ya ce min, ya Rasulullahi, wannan babanka kenan Annabi Adam, ka gaishe shi. Yace na gaishe shi, muka gaba muka je sama ta biyu, ita ma aka yi abin da makamancin da aka yi a sama ta ɗaya. Aka je sama ta uku, ita ma haka.
Sama ta huɗu ita ma haka, sama ta biyar, sama ta shida, inda aka samu Annabi Musa. Bayan can an wuto su annabawa, Annabi Yusuf, Annabi Isa, ko Annabi Idris, wa rafa'anahu makanan aliyya. Aka zo sama ta biyar, ay sama ta bakwai, sai ga Abul Hunafa, baban annabawa, kakan annabawa. Manzo Allah sai ce muna shiga sama ta bakwai kawai sai ga Annabi Ibrahim. Yace shi saboda kasaita ma irin ta iyaye da kakannu, yana kishingida a jikin Baitul Ma'mur, yayi haka ya kishingida. Domin da Baitul Ma'mur daga ƙarshen sama ta bakwai, to Baitul Ma'mur kuma daga nan yake farawa. Baitul Ma'mur wanda manzo Allah sai yake mana bayanin sa a hadisi ko ya ce a saitin Ka'aba yake. Shi yana sama, mala'iku suna ibadar su kulli yaumin da shiga cikinsa suna fita. Kullum mala'ika 70,000 kan shiga Baitul Ma'mur ya fita. In ya fita ba zai ƙara shiga ba, shi ya gama shiga har abadal abadi. Gobe sababbin mala'iku za a halitta guda 70,000. Jibi haka, gata haka, citta haka, masoro haka, barkono haka. Kulli yaumin sabon mala'ika 70,000. Ya ce sai annabi, sai mala'ika Jibril alaihi salam sai ya ce ya Rasulullahi, wannan ma babanka kenan Annabi Ibrahim. Duka sauran annabawan a wa'annan sammai daga ta ɗaya zuwa ta bakwai an haɗu da annabawa guda takwas ne, domin akwai inda annabi biyu aka haɗu da su. Ya ce to amma duka waɗannan annabawan ba wanda Jibrilu ya ce min babanka annabi wane, sai Annabi Adamu da Annabi Ibrahim. Sauran duk sai dai ya ce min ɗan uwanka annabi wane, ɗan uwanka annabi wane. Ya ce amma Annabi Adamu ya ce min babanka Annabi Adamu, babanka Annabi Ibrahimu. Manzo Allah sai ya ce to da mun gaisa da Annabi Ibrahimu kuma, ya ce muna yin gaba sai ga Baitul Ma'mur. Mala'ika Jibrilu ya mun dukkan full introduction akan Baitul Ma'mur. Yace ka gansa wannan ɗaki ne sunan shi Baitul Ma'mur. Daga nan saitinsa ƙasa saitin Ka'aba ne. Saboda haka ‘yan Adam suna ɗawafi da kewaye Ka'aba da ibada. Nan kuma in kayo sama daga saitinta, mala'iku suna shiga Baitul Ma'mur suna fita, suna wa Allah bauta. Manzo sassan ya suranta yadda Baitul Ma'mur din yake. Yace daga nan da muka yi gaba sai ga wata bishiya kusa da Baitul Ma'mur, sunanta Sidratul Muntaha, inda Sidratul Muntaha indaha Jannatul Ma'awa idh yaghsha sidrata ma yaghsha mazagal basar wa ma tagha. Manzo sassan ya sifanta bishiyar da yanayin ganyenta da yanayin 'ya'yanta. Yace daga nan Jibril yana gama min wannan kawai sai na ga ya ja kujera ya zauna. Yace manzo Allah sai ce, sai na tambayi Jibrilu, nace Jibrilu kujerar nan kan ba wata ne ni ma in zauna? Sai ce a ita kadai ce. To da ita kadai ce tunda ni kare ko ba sai ka wani in zauna? Yace ai sallah ai kujera ta ce. Ni nan inda kaga na zauna nan ne magariyar tuƙewa na, wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Ba wani cikin mu face sai ya san inda daga nan baya ƙara gaba. Sai ce to ni shugaban mala'iku duka, ni ma daga nan bana ƙara gaba, ni ma an zo sadakallahu alazim dina. Manzala sallallahu alaihi ce daga nan sai Allah Tabaraka wa ta'ala kawai sai ya halicci wani mala'ika ƙarƙashin kafata, inji manzala sallallahu alaihi wasallam, shine raf raf. Yace wannan mala'ikan bouncing yake yi, sufurin yake yi. An san sufurin ba? Kaman ka buga abu haka yayi bouncing ya dawo. Yace kawai da wannan mala'ikan yayi wani sufurin yayi bouncing kawai sai ni ji na ƙara gaba. Na wuce inda ba duniya ba, ba lahira ba, ba sama ba ƙasa ba. Yace daga nan ba na ganin komai, ba na jin komai, sai sautin mala'iku da na wuce su a ƙasa suna tasbihi. Yace na wuce na je inda mala'ikun ma na daina jin sautinsu. A wata riwaya ya ce sai da na kai wani wuri da kewa ta kama ni, kawai sai aka kawo mun muryar Abubakar.
Ɗina ina jin muryarsa a wurin. Yace da na tafi dai, yace sai da na kai inda ba komai ba kowa sai ubangiji na a wurin. Yace to an na gana da ubangiji na. Kaga daga gida Baitullahi haram zuwa Baitul Maqdisi sunan shi Isra'i. Mu riƙe wannan. Daga Baitul Maqdis inda aka yi sama zuwa inda mala'ika Jibril ya ja kujerarsa ya kwanta in yana kwanciya, ya ce wa minna illa lahu maqamun ma'lum, sunan shi Mi'raji. Daga nan abin da ya gaba inda aka je aka gana da Allah, aka yi fa'auha ila abdihi ma auha, sunan shi munajati. Shi yasa shi wannan wurin ba a tattaunawa da yawa a wurin. Kawai sunan shi summa da na fatadalla fakana qaba qausaini au adina, sunan shi. Yace to anan ne fa aka yi abin da aka yi, wanda sai da Aisha ta ce mishi ya ta tambaye shi ya aka, yace na ruwanki. Allah bai faɗa ba sai yake so in faɗa, kin san tsakanina da Allah, tsakanina da shi ya ɓoye abu, ni kuma ki sai na gaya miki. To kaga wannan wa qarrabahu qurban yuhalu li jinsihi kenan. Ba wanda aka taba Isra'i da Mi'raji da shi sai Annabi Muhammad. Kuma ya ga Allah nan da Musa ya nemi ya gani, Allah ya ce an ki. Ko qala rabbi arini anzur laik, qala mene? Lan tarani, lan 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 tarani. Na ji yana ƙoƙarin cewa lan tarani, riwayat ne, an gane? Qala lan tarani. Ina so in faɗi ma'anar lan ɗin ne da malaman luga, wasu cikin malaman luga kamar Zamakhshari yace dukkan nafayin da kaji an kore shi da lan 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 jaye da nu'ara, sai ce to wannan.